Labari na 63. An fasa satar. A wajajen shekarun 1970 ne, kuma a wani gari da ake ce Magubuci, wani ɗan sane ya yanke aljihun wani bawan Allah a cikin kasuwa, ya kwashe masa kuɗi ₦50, 'yan naira goma goma guda biyar. Bai sani ba ashe wani ɗan sanda yana ganinsa, sai ya bi shi ya sharɓe wuyansa ya ce masa, "Na ganka, kawo abin da ka ɗauka." Ɗan sane ya zaro kuɗi, ɗan sane ya zaro kuɗi a yadda suke miƙa masa. Daga nan sai ɗan sanda ya cire 'yan naira 10 guda biyu ya bashi, ya riƙe uku, sannan ya zare masa ido ya ce, "To, tafi ka bamu wuri." Kafin ɗan sanen nan ya yi nisa, sai duk ya ji ɓacin rai a zuciyarsa bisa wannan rashin adalci da ɗan sanda ya yi masa. Sai ya kewaya wajen mai kuɗi ya ce masa, "Yallaɓoi, don Allah ƙishin ruwa nake ji, ko zan samu 'yan sulai 2 nan wurinka in sha ruwa?" Mutumin ya jefa hannunsa a aljihunsa don ya ɗauko kuɗi, sai ya tarar babu komai a ciki. Ya yi taslima, ya ce, "Ai an sace kuɗin." Sai ɓarawon ya zaro ₦20 ɗinsa ya miƙa masa, ya ce, "Ni na yanke maka aljihu, amma karɓi wannan. Ga ɗan sanda can, ka karɓo sauran a hannunsa, ni na fasa satar." Darussa. Ba ɓarawo ne kaɗai yake sata ba. Zalunci ba shi da daɗi ko ga azzalumi. Rabonka baya kuɓuce maka, ko ya tafi zai dawo.